Ita dai wannan walimar an shirya ta ne domin bayyana godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala akan mukamin da ya baiwa ɗan asalin masarautar Bukkuyum mai matsayi na biyu a jihar Zamfara, wato sabon mataimakin gwamnan jiha Malam Mani Malam Mummuni, tare da nuna cikakken goyon bayan al'ummar wannan yanki akan wannan sabon mataimakin gwamna. Walimar wadda ƙungiyar 'yan asalin masarautar Bukkuyum wato Beda ta shirya tana kuma da manufar bunƙasa haɗin kai tsakanin jama'ar yankin. A jawabinsa, sabon mataimakin gwamnan Malam Mani Malam Mummuni ya ba da tabbacin gwamnatin su na yin duk abin da ya dace domin kawo ƙarshen ta'addanci a jihar nan, duk da zagon ƙasa da wasu ɓata gari ke yi akan lamarin.
Da wannan ke kira jama'ar Zamfara ga ku ban mu buɗe ku ci gaba mana addu'a. Allah ya kama mana, Allah ya iya mana, Allah ya isa mana. Ina wa jama'ar Zamfara albishiri da dukkan aikin da mai gidana Dauda Lawal Dare fara, musamman maganar security, in Allah ya sa tarihi.
Wakilin gwamnan jiha a wurin, Alhaji Ahmad Yandi, ya ba da tabbacin cewa wannan gwamnati za ta ba da ƙarfi ne ga ayyukan da suke da alfanu ga al'umma, saboda haka yake neman goyon bayan al'umma domin samun nasara. Malami mai wa'azi a wurin, Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto, faɗakar da masu mulki da ma mabiya ya yi akan nauyin da ya rataya a gare su.
Abu na farko, mu girmama shi, mu ba shi darajar da Allah ya ba shi. Abu na biyu, mu taimake shi ga duk shirin da ya ɗauko na alheri da ci gaba. Abu na uku, mu ba shi shawara ta ƙwarai, mu aza shi ga hanya mai kyau. Abu na huɗu, mu so shi, mu ƙaunace shi. Abu na biyar, mu yi addu'a.
Mai martaba Sarkin Dankon Bukkuyum, Alhaji Muhammad Usman, kira ya yi ga al'ummar jihar nan da su baiwa wannan gwamnati mai ci yanzu goyon bayan da ya dace domin ta kawo ƙarshen ta'addanci a jiha.
Al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Bukkuyum, na sha nanata ina cewa mu Bukkuyum Almu muke gatan ka Allah. To babu shakka Allah ya gwada mana shi an gatanmu, kuma ya taimake mu da samun wannan babban rabo a cikin gwamnatin jihar Zamfara.
Shugaban kwamitin shirya wannan taro, wanda kuma shine babban limamin masallacin Juma'a na Jami'ar Tarayya da ke Gusau, Dr. Abubakar Adam, ya bayar da takaitaccen tarihin sabon mataimakin gwamnan Malam Mani Malam Mummuni a wurin. Walimar dai ta samu halartar ɗimbin jama'a muhimmai daga ciki da wajen jihar nan. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.